Tambayar da yake dangane da maganar malamai da muka faɗa guda biyu dangane da mutumin da yake cikin ibada. Farko ya fari ibadarsa da kyakkyawan niyya, amma daga ƙarshe ko a tsakiyar ibadan sai riya ta shigo. Shin wannan riya za ta rushe ibadarsa? Muka ce waɗansu malamai suka ce za ta rushe ibadar gaba ɗaya. Waɗansu suka ce a'a, ba za ta rushe ta ba. Waccan kyakkyawan niyya ta farko ta riga ta ci gaban wannan riyan da ta faɗo. Waɗansu kuma suka kasa kashi biyu. Suka ce idan ibada farkonta na da alaka da ƙarshenta, ta yadda ba ka iya raba kai rabi yanzu, idan an jima ka je kai rabi. Yanzu ta iya yiwa ka raba azumi gida biyu, ka faro shi da ka riga ka yi sahur kafin ketowar alfajir, to kuma wajen ƙarfe 10 sai ka dan ajiye ka huta awa 2, sannan kuma sai ka karasa sauran, kaga ba zai yiwu ba, ya rushe gaba ɗaya. Haka kuma sallah, baka iya raka'a biyu ga sallar da ake mata raka'a huɗu, sai ka zauna ka huta ko ka ci gaba da hirarka, idan an jima ka karasa biyun, kaga ba zai yiwu ba. To shine ma'ana dukkan ibadar da farkon ta ke da alaka da ƙarshen ta, suka ce to irin wannan in ka faro ta da kyakkyawan niyya a farko, riyar da za ta zo daga ƙarshe ba za ta iya rusa ta ba. Amma duk ibadar da take farkon ta baya da alaka da ƙarshen ta, kamar kira'an Qur'ani da muka buga misali, kamar hailala, kamar salatin annabi, kana cikin yi kai kaɗai kayi wani adadi mai yawa, karatun Qur'ani kayi kamar izu 2, daga baya sai riya ta shigo cikin sa, to wancan na farkon yayi kyau, wannan da riyan ta faɗo ya riga ya rushe. Ka fahimta? To don haka, amma abin da ka buga misali da shi na cewa idan mutum ya zo ya gama ya yi rayuwa mai tsawo shekara 30 ko 40 yana cikin addinin da ba na musulunci ba, daga baya sai ya shiga musulunci, to an nuna shigansa na musulunci ya kankare masa wancan. Wannan ba da alaka da waɗannan. Wancan akwai nassi ne akai karara, wannan ko babu nassi karara akai sai ijtihadi. Ka fahimta? Maganar mutumin da ya zo ya shiga, wato ya tuba daga barnar da yake ta kafirci ya shiga musulunci, cewa in ya shiga musulunci ya kankare, wannan akwai nassi karara, Qur'ani da hadisi. Amma wancan ko babu nassi karara, dole ijtihadi ne ake, shi yasa malamai suka yi saɓani. Ina fatan ka fahimta. Yawwa. Abu Hafs. Eh. A kuskure ne. Ai Hafsu ne wancan, wancan kuma Hafsa akwai ta'u ta'anis a ƙarshe, Hafsatu. Wannan kuma Hafs kaga muzakkar ne. Saboda haka kuskure ne a ce Abu Hafsa, wato yana da ya mai suna Hafsa. Kuskure ne, Abu Hafs, wato Hafs din a larabta zaki, ana ce masa baban zaki saboda jaruntakarsa, shi Umar al-Khattab. Na'am. Eh? Eh. Na'am.
Ma'ana an zauna ko da cikin ko dai an riga an rago an rago da sai muka yi niyya muka bi shi.
Eh. Eh.
Kaga ba mu samu raka ko dai tare da imam ba. Sai ya zama in mu yayin da suka sallama, in mu muka tashi, sai za mu tura gaban mu ya cika mana sallar, ko kuma a mun samu sai mu tare da kowa sallar da zai yi. Sai ya zama kamar sun yi sallama, ni kuma sai na yin sallama, sai ni da suka sallama sai suka ware suka nemi kaza kaza ne. Ni kuma sai ni ce.
Wannan na taɓa faɗa a kwanakin baya ko cikin azumi ne, cewa idan mutum ya zo ya samu liman a raka'an ƙarshe har liman ya ɗago daga ruku'i, kai kuma ka shigo masallaci za ka yi wannan sallar, za ka yi niyya ka bi shi. A nan za ka yi niyyar yin sallar ka ne ta kai kaɗai, ka bi shi shi liman. Duk wani na cikin wa'annan mali kullum riyin manawa. Lokacin da ka bi shi ka tabbatar da baka samu komai ba, za a yi raka'a, za a yi mai, za a yi tahiya, ka tashi kuma ka kawo sallar ka cikakkiya. Yanzu nan abin da liman ya ɗauke maka shine iqama. Ka amfana da bin liman da ababai guda biyu. Abu na farko ya ɗauke maka iqama, abu na biyu kuma kana da lada na jam'i. Sallah dai baka riske ta ba. Akwai bambanci tsakanin riskar sallah da riskan jam'i. Riskar sallah ba shi yiwa a ce ka riski sallah sai ka riski wani adadin rako'o'i, ko da guda ɗaya ce, ko da ka same shi a cikin ruku'i a raka'an ƙarshe sai kai ruku'i ka bi shi, kana da wannan raka'ar. Idan ka tashi yanzu ka riski abu biyu, ka riski sallah, ka riski jam'i, domin yanzu ciko za ka yi kawai.
Na abin da baka samu ba. Amma idan ya riga ya dago daga raka'an ƙarshe, ruku'i daga raka'an ƙarshe, yanzu kawai maganar sallah ta kubuce maka, amma jam'i bai kubuce maka ba. Wannan ko a tahiya ka samu limami, kabbara za ka yi ka shiga, kana da lada gwargwadon wannan abin da ka samu a ciki. Saboda annabi ya ce ma adraktum fasallu, ma adraktum, abin da duk kuka riska, fasallu, ku sallace shi. Kaga wannan ma din siga ce daga cikin siga ta umum, lafazi ne daga cikin lafazi na umum. Ko menene a cikin sallah kuka riska, ko da abin ƙarshe ne, ku sallace shi tare da liman. Haka annabi ya umarni. Umarnin annabi ko ba abin sa a tafi. Wa in tuti'uhu tahtadu. Lalle idan aka bi umarnin annabi akwai lada a ciki. Da haka Imam Ibn Hajar ya ce ko me ka samu liman a ciki ka bi, idan aka yi sallama ka tashi ka kawo cikakkiyar sallar ka. Kuskure ne abin da waɗansu suke, sai su tsaya sai ai rakan ƙarshe, sai rakan ƙarshe, sai su tsaya suna tsaye, in liman ya yi sallama kuma su zo su cika. Sun ki bin umarnin annabi. Annabi ya ce ma adraktum fa sallu, kun ki sallatanta. Sai dai kila mu ce saboda ba su sani ba, wannan asallahu an yatuba alai. Amma dai mafi abin da ya kamata shine ka zo ka bi idan ka samu limami a ciki. Sauransu. Ko za an karasa ya ba je ba har yanzu kan tambayarsa. Sai suka rabu da juna, idan suka rabu da juna, wato ya kasance a su uku ne suka zo suka riski liman ya riga ya tago daga ruku'i a raka'an ƙarshe, kamar yadda yake cewa shi sai ya bi liman, su kuma sauran da suka bi liman, wato da ya bi liman aka yi sallama sai ya tashi ya kawo abin da yake kansa na sallah, su kuma sai suka salamce, sai suka tashi suka sake jaddada sallar su, su biyu suka gabatar da ɗaya ya musu limanci. Kai da ka da aka yi da liman ya sallama ka tashi da kanka ka ci gaba da sallar ka, ka fi su dacewa da daidai. Abin da aka yi su cewa ba a cewa wato ba su da sallah, sallar su ta yi, amma yanzu sun shiga cikin makaruhanci, karhancin maimaita sallah a masallaci mai imami ratibi, wanda makaruhi ne, kamar yadda hadisi da asaru sahaba suke nunawa da kuma maganganun magabata. Amma kai ko baka maimaita jam'i ba, jam'in da ka samu shi kai amfani da shi. Saboda haka kai ka tafi kan hadisi ne, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. To su kuma fasallu sun sallata kuma daga baya suka warware, sun shiga sun fita kenan. Saboda haka dai abin da ya kamata mutum ya yi daga lokacin da duk mutum ya riski limami a cikin kowane yanki na sallah liman ke cikin, mutum ya bi shi. Ina fata an fahimta. Allahu a'lam. Akwai tambayoyin rubuce ko daga kai sai mu bi na rubuce. Eh.
Bayan ka samu shiga da ka tashi za ka hau za ka guda huɗu.
Eh.
To me bambanci na juma'a da
Kamar ya me misali bambanci na juma'a da wannan?
Juma'a ba raka biyu ba ne?
Juma'a raka biyu ne.
To ka zo ka samu limami yana da yana
Na'am.
To juma'a lokacin da ke ka samu sai ba ka samu juma'a ba ka tashi ba ka Saboda haka ne na
Eh. Baka samu juma'a ba ma ka samu jam'i. Ka fahimta? Ai mun ce riskan sallah daban, riskan jam'i daban. Saboda haka ko ranar juma'a ne ka zo limami yana cikin attahiyatullah, sai kai kabbara da niyan azhar ka shiga ciki. Wa inna ma likulli imrin ma nawa. Shi yayi niyan juma'a ya samu, kai da kai niyan azhar ka shiga ciki. Yanzu ka riski jam'i, dan annabi ya ce ma adrakatum fa sallu, to ka ko sallata ne. Ana yin sallama sai ka tashi ka kawo rakawoyinka guda huɗu. Tunda asar na Abdullahi da Mas'ud da yake cikin Abu Dawud ya ruwaito a cewa dukkan mutumin da azhar ta juma'a ta kuma ce masa sai sallaci azhar raka'a huɗu. Ba kamar yadda waɗansu abin nan yan bid'a suke cewa a idan ita juma'a farilla ce ta wannan yinin, dan haka mutum na iya raka'a biyu ko shi kaɗai ne a gidansa, in ya zo masallaci an gama kawai sai ya raka'a biyu a gida, kowa ko a rumfarsa ta kasuwa ya raka'a biyu. To kaga wannan abin da zaka ce musu yanzu a wannan mazhabin naku da ke cewa kowa ya raka'a biyun sa duk inda ya ga dama, kenan ba dole ba ne masallaci masallacin, tunda farillan wannan yinin ce, kuma ba sharadin aje a yi ta cikin jama'a kafin ta yiwu, kowa na iya shi kadai, ashe zuwa masallaci bai zama dole ba. Ashe sai yanzu na a gida in yi ta ni da wa, ni da matana, mu zo na angon mu a masallaci, kowane masallaci na kawai salawatu su juma'a su kadai. Idan ko mutum ya faɗa haka ya tabbatar cewa ya taɓa shiriyar da annabi bar sahabbai akai.
Saboda haka ba a fahimtar addini da gaggawa, a hankali ake bin al'amurra da kuma bincike da kuma natsuwa. Idan ya kama mas'ala za ta sa ka yi bincike na shekara guda, ka yi bincike na shekara guda ka kai zuwa ga sakamako tabbatacce, ya fi ka yi gaggawa ka zo ka faɗa abu kuma daga baya ka zo ka kasa warwarewa. Saboda illar da shaidan kewa mutum sai ya ziga ka kai magana cikin taro. To kuma da an ɗan yi tafiya sai a gano kuskure ka faɗa. To sai ka ji tsoron ka zo ka dawo ka ce jama'a na yi kuskure abin da na faɗa. Kai da kanka ka san kuskure ne, amma wai tunda ka riga ka faɗa a da magana ta zama zaren bunu ba ta komawa, to sai a tafi akan haka. Ai ta rigima da kai cewa dai lalle haka za a yi. To saboda haka nake nasihantar yan uwa masu karantarwa da wa'azi, mu daina yin gaggawa kan waɗansu al'amura ba tare da mun tantance ba, ko waɗanda suke tasirantuwa da rubuce-rubucen waɗansu malamai a wanda suke da irin wannan fatoyin cewa mutum ya yi juma'a shi kaɗai, mace ma ta yi juma'a ita kaɗai. Ya kamata duk mutum ya kiyaye wannan, ya bi dai shiriyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbansa kai. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ya ta malam, mai tambaya yake cewa ya tabbata a hadisi duk sai abu liman ya yi kafin mamusi, kamar inda ya ce idza amma al-imamu fa amnu. Yace to shin za a jira ne sai liman ya ce amin kafin mamu su faɗa, ko ko za su iya faɗa tare, ko ko in bai faɗa ba su ba za su yi ba?
Wannan tabbatacce ne har a cikin Sahih Bukhari, idza ammana al-imama fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan liman ya ce amin to kuma ku ce amin. Duk wanda amin ɗinsa ta dace da amin ɗin mala'iku za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. To wannan tambaya shine, shin sai liman ya ce amin ne sannan mamu za su ce amin? Gaskiyar al'amari sai liman ya faɗa, tunda shine abin da nassin hadisin annabi ya nuna, idza ammana al-imama fa amin. Ba daga liman ya ce wala dallin duk jama'a za su ce amin ba, sai liman ya fara faɗan amin. Sai dai abin da malamai suka ce in ya fara a ko da bai kai min din ba, ya dai riga ku faɗin alhamza ɗin nan, to sai ku kuma ku ci gaba da amin a bayansa, babu komai. Idza ammana al-imama fa amin. Ma'ana idan liman ya furci da lafazin alhamza din cikin amin ya kai ƙarshe bai kai ƙarshe ba, kuma mu ku faro amin. Amma ku rigaye shi wannan to kuskure ne. Wannan shine abin da Sheikh Nasiruddin Albani ce kuskuren da duniyar musulunci kusan ta yi tarayya a kai. Yace ba garin da ya jefa ce sai ya samu jama'a akan wannan kuskuren. Ya yi bayani mai tsawo akai kan wannan matsala a cikin wani kaset ɗinsa na fatawa. To a taƙaice ababen da mutane waɗansu duk ba su sani ba, abin da mutum bai sani ba dai shari'a ba ta kama shi akai. Amma inda aka sani ko yaya sai a yi ƙoƙarin bin sunna. Na'am. To Allah shi taimaka mana. Jama'a dai sun ji. Sai liman ya ce amin sannan za ku ce amin. Sai liman ya fara a sannan kuma mamu za su fara su kuma daga baya. Ci gaba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa hadisi ya nuna za a ɗage kafan wando idon sawu, to ya hannun riga?
Hannun riga bai iyakance maka ba. Illa iyaka kai ma kanka ka san ai cewa ba zai dace da kai ba ka saki hannun rigar ka ya wuce abin nan. Kai kanka ba za ka ji daɗi ba ai. Amma abin da shari'a ta magana tufafi ta fuskar kafa ne ba ta fuskar hannu ba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa an masa haihuwa ne sai ya dace da ranar babban sallah, kuma ragonsa guda, wanne zai gabatar a ciki? Zai yanka wa ɗansa suna ne ko zai yanka layya ne?
Zai yanka wa ɗansa ragon suna ne kafin layya, domin layya duk gaba ɗaya ko da yake akwai malaman da suke fatawa da wajibcinta, amma dai gaskiya dalilai na shari'a duk sun nuna layya mustahabi ce ba wajibi ba. Da haka Imam Bukhari ma a cikin Kitabul Adahi ya ce babu sunniyyat, babu sunnatil udhiyya, babun da yake magana kan cewa ita layya sunna ce bata kai wajibci ba. Amma da dama daga cikin malamai suna ganin ragon suna kamar abin nan ne. Ma'ana wancan dai akwai haƙƙin wani a ciki shine jaririn, wannan kuma naka ne na kaga da haƙƙinka. Saboda haka gabatar da wancan wanda yake mai haƙƙin jariri a ciki ya fi ƙarfi sama da gabatar da wannan wanda yake babu haƙƙin kowa a ciki. Ina fata an fahimta. Saboda haka zaka gabatar da abin nan. Amma zabin malaman da suke ganin ayyuka guda biyu wanda suke iri ɗaya kuma suka yi tarayya lokaci guda, in kai musu niyya ɗaya ta wadatar, to su kuma suna ganin in kai niyya shikenan, kai niyya ɗaya ta zama layya, ta zama mai Ta zama hakika. Ragon suna da wannan duka sai ka yi gaba ɗaya. Haka waɗansu malaman suka ce, kamar malaman da suke ba da fatawan cewa mace ce take da jinin al'ada, ko kuma mace ce miji ya kusance ta, da miji ya kusance ta kafin ta kai ga yin wanka kuma sai jinin al'ada ya zo mata, ba ta yi wankan janaba ba, ga al'ada ta zo mata. Idan jinin al'ada ya yanke mata, shin za ta yi wanka biyu ne, na janaba daban na kuma ɗaukewa jinin al'ada daban, ko kuma za ta yi niyya ɗaya za ta yi niyya biyu ta yi wanka ɗaya ya wadatar? Waɗansu suka ce niyya ɗaya ta wadatar, tunda siffar wanka iri ɗaya ne. Idan ta yi niyya guda sai ta yi wanka ɗaya, ta riga ta ɗauke mata gaba ɗaya. Waɗansu suka ce a sai ta yi wancan daban ta zo ta yi wannan daban. To idan mun mazhabin irin waɗancan da farko nan suka ce idan aka yi wanka ɗaya ya wadatar, kaga nan gurin ma da layya da me da ragon suna duk ya wadatar. Amma gaskiya duk kowanne dai makamashinsa wannan hadisin. Suka ce innamal a'malu binniyat, suka ce muqabalatul jam'i bil jam'i taqtadi al qismata ahadan. Annabi ya ce al a'mal, sai kuma ya ce an-niyat. Al a'mal jam'i ne na amal, an-niyat jam'i ne na niyya. Idan kullu amalun lahu niyya, kullu amalin lahu niyya. Ayyuka guda biyu suka haɗu, kowanne aiki ne mai zaman kansa da niyyarsa daban, sai ka yi shi shi kaɗai. Ina fata an fahimta. Su kuma waɗancan suka ƙarasa gaba suka ce wa inna ma li kulli imri'in ma nawa. Na yi niyyar abu guda biyu lokaci guda, to ta yi. Duk dai wannan ijtihadi ne na malamai. Wallahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba yake cewa shine limami a masallacin unguwarsu, to sai wa jama'a fatawa kan cewa yin addu'a a cikin sajada ya inganta, sai ba su gamsu ba. To shine ya gayyato jama'ar, wasu daga cikin jama'ar zuwa masallaci yanzu dan malam ya bayani dangane da addu'a cikin sujada.
Addu'a a cikin sujada ai shine abin da yafi kowanne, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce halin da dan adam ke kasancewa mafi kusanci da Ubangiji shine halin sujada. Sai ce fa qaminun an yustajaba lakum. Ya dace in kun roki Allah a lokacin an samu ku sama da kowane lokaci. Lokacin da goshinka da hancin kake kan kaso fa, to wannan shine hali na nuna kaskantuwa ga Ubangijinka, kana nuna kaskancinka, kana nuna shi buwayarsa da cancantarsa, don duk duniya ba wanda kake wa haka sai. To saboda kayi hakan sai ka dace in kayi addu'a ansa. Haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Kuma Annabi na yin addu'o'i daban-daban sun tabbata. Akwai wanda sun danganci tasbihi ne, du'a ibada ne kadai. Akwai wanda sun danganci kuma du'a mas'ala ne. Akwai wanda sun hada guda biyun. Mafi ingancin abin da Annabi yake shine abin da Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Aisha. Yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Kaga subhanaka allahumma wa bihamdika, wannan duk du'a ibada ne. Allahumma ighfirli wannan ko menene? Du'a mas'ala. Duk ya hada su wuri guda. Aisha ta ce Annabi yana yawaita wannan a cikin sallarsa, sai ta ce ya ta'awwalul qur'ana, kamar yana fassara Qur'ani ne a aikace. Da Allah ya saukar masa cewa idza jaa nasrullah wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai ce me? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Fasabbih bihamdi rabbika shine sai ce subhanaka allahumma wa bihamdika. Da ya ce wastaghfirhu sai ne sai ce allahumma ighfirli. Aisha ta ce ya ta'awwal alqur'ana, yana fassara Qur'ani kenan. Mafi ingancin abin da aka rawaito, dan Bukhari da Muslim duk sun rawaito wannan hadisi na Aisha. To kaga wannan a cikin sujada ne Annabi ke yin wannan, ba a wani wuri ba. Akwai kuma addu'o'i daban-daban. Sheikh Nasiruddin Albani ya tattara su cikin littafin sa Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama min at-takbir ila taslim ka annaka taraha, irin addu'o'i da Annabi ke nau'i daban-daban a cikin sujada. Dan haka dai sujada hali ne da ɗan uwa ya kamata ka nace ƙwarai da gaske wajen roƙon Allah bukatunka. Kuma kamar yadda Annabi ya faɗa, fa qaminun an yustajaba lakum, lalle ya dace a ansa maku.
Ya iya yi da yaren sa ko sai da Larabci a cikin sujjada?
Ka'idar addu'a ko a cikin sallah ko a wajen sallah shine ka yi ta da Larabci, tun da Larabci shine harshen da Musulunci ya zaɓar ma 'ya'yansa su rinka amfani da shi. Sai fa in ba su iya ba, to sai su yi yaren da suka saba. Amma malamai na da irin su Ahmad bin Hanbal, irin su Sufyan, irin su waye, suna cewa in mutane guda biyu suka haɗu, Suna jin larabci, amma sai suka yi magana da wani yare daban ba larabci ba, to sun aikata makruhi. Da ka'idar malaman da magana wannan ta harshe ta yau da gobe, larabci za ka yi, sai fa in baka iya ba to kuma sai kai ta yin yaranka. Saboda shi larabci rayuwarsa shine abin da yake da alaka da rayuwar addininka, tunda an saukar da Qur'ani da harshen larabci, hadisan annabi duk da larabci suke. To iya shi shine zai taimaka ma wajen fahimtar addininka cikin ruwan sanyi, saboda yana da alaka da addininka, sai aka matsa ko ta halin kaka mutum ya samu ya iya shi. Tunda da muke koyan waɗansu yaruka daban don saboda sana'a, mu koyi turanci, mu koyi faransanci, mu koyi sauran yare. Mai cin kasuwar ƙauye sai ga ya saba da yaren mutanen ƙauyen, ko da ba mutanen yarensa ba ne ba. Yau da gobe kawai don saboda ɗari da kobo, saboda a sa bakwai ta zama 10, mutum ya iya wannan yaren na ƙauye. Ga wanda zaka shiga aljanna ka ki koya. Saboda haka nake kwadaitar da yan uwa da kira gare su zuwa ga ƙoƙari wajen koyon yaren harshen larabci. Kuma babu wahala in ka sa kanka, duk abin da ka ga ya maka wahala baka sa kanka ba ne ba. Abin da duk ka sa kanka to ba zai zame maka da wahala ba. Dan himmar cikin zuciya da niyyar ka ita za ta taimaka maka wajen ka iya kowane irin abu da ka sa gaba. Amma dama in ka ɗauki abin a matsayi na biyu ko na uku, to dama babu yadda za a yi ka iya shi. Ka ɗauka cewa sai ka gama komai ka rasa aikin yi, to sannan ka ce za ka yi, to sai zaman to babu yadda za a yi ka iya shi. Amma ka sa shi a cikin ajandar ka ta yini, a kowane yini, yadda ka san za ka ci za ka sha, haka ka san za ka ɗauki littafin Bari wa Biba ko Al-Arabiyyatul Jadida fi Najeriya. To in dai ka sa wannan za ka iya, amma in baka sa wannan babu yadda za ka iya. To saboda haka idan mutum yana jin larabci, so ake dukkan addu'ar da zai ko a cikin sallah ko a wajen sallah to yayi ta da larabci. In mutum baya iya jin larabci ko yana jin larabcin kaɗan, bukatunsa ba zai iya shigar da su ba cikin larabcin, larabcinsa bai taka kara ba ballantana ya karya shi, to sai ya roki Allah da yaransa. Domin rahamar Allah ta yalwaci kowa da kowa, ba a haramta wa waɗansu saboda uzurin da yake ba, wato saboda dalilin da yake ba laifinsa ba. Rashin jin larabcinsa ba laifinsa ba ne in ba yaransa ba ne larabci, sai fa inda ya girma yake koya to shine ke zama laifinsa. Duk da haka ba a haramta maka yin addu'a ka roki Allah da yaranka, ko da a cikin sallah ne ka roki Allah da yaranka, ko ba komai akan ka, sallar ka tana nan.
Sai sashin tambayar sa ta gaba wadda ita ce ta ƙarshe yake cewa sai bayanin yin raka'atan alfajr bayan sallan asuba kafin rana ta fita.
Ana yin rakatan alfajr ga wanda ya zo masallaci ya riga an tayar da sallan asuba, to dama ba zai tsaya yin rakatan alfajr ba, saboda annabi ce za ku qimata salatu fala salata illa al-maktuba. Idan an riga an tayar da sallah ta farilla, to babu wata sallah kuma da za a yi ɗin nan, in an yi ikama dole sai ta farillan nan. Wani ba zai shagalta da sallan nafila ba. Dan haka a nan gurin sai ka ƙyale rakatan alfajr ka bi liman ku yi sallan asuba. Idan an gama sallan asubahi ya halatta ka tashi ka yi rakatan alfajr. Wannan hadisi da ba a yin ta'aziyya bayan kwana uku, wannan hadisi ne da'ifi, ba ya da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malaman sukan yi ƙoƙari ma su ce a'a, wai idan har aka wuce kwana uku kace za ka yi mutum ta'aziyya, to wai kuma kamar mutum ne ya ji ciwo sai ka zo ka fama shi, wai ya dan manta da mutuwar kuma sai ka tuna masa ita. Wannan duk tawili ne mara asali. Asalin abu za ka iya mutum ta'aziyya ko da bayan shekara ɗaya ne da ya masa rasuwa. Wallahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba ke ta za ta malam dangane da fitar da aljanu ne. Shin akwai wani nasi ƙarara da ya nuna haka kan cewa ana cire aljanu jikin mutum, ko idan magana da mutumin mara lafiya yake wayya haka aka tabbatar da cewa aljanu ne yake amsawa, ko kuma aljanu ne sai a haɗa aya kaza a rubuta a haɗa da itace kaza in aka shafa a jikin mutum aljanin zai fita, kuma ya hukuncin wanda bai yarda da wannan magana ba?
Abin da nake yin nasiha ga dukkan yan uwa kan irin waɗannan matsaloli shine bincike na ilimi kafin ka tabbatar da abu ko kafin ka kore shi. Bincike na ilimi ya tabbatar da cewa aljini na iya shiga jikin mutum, sannan kuma ana iya karanta masa Qur'ani ya fita. Wannan tun cikin azumi mun yi bayani akan wannan in ba ku manta ba. Sannan akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, riwayan Imam Ahmad, wanda ya tabbatar da haka. Sannan ayyukan sahabbai da tabi'ai sun nuna haka, har zuwa tabi'u tabi'ina irin su Imam Ahmad bin Hanbal. Haka kuma Ibn Taymiyyah ya yi dogon bayani kan wannan a cikin Majmu'ul Fatawa kan yiwuwar shigar aljan a jikin dan adam, kuma za a iya magana da shi.
A ji maganarsa. Saboda haka abin da kawai zan faɗakar a nan gurin da su waɗanda suke yunkurin fitar da aljan a jikin ɗan adam ta hanyar yi masa karatu, ba duk abin da aljani ya faɗa ba ne ake gaskatawa, domin aljanu Ubangiji ta'ala ya nuna galibin su makaryata ne. Galibin abin da za su faɗa ƙarya ne. Sukan yi ƙoƙari su ce an yi wa wani sihiri, ga wanda ya wa wani sihiri din. To dole in ba waɗansu matakai kuka bi ba na gano haka, ba za ku ɗauki maganarsa ba. Dan na iya sukan kawo irin wannan ƙarerayin don su haɗa gaba a tsakanin mutane, ko su ce wani ya wa wani kaza, ko wani ya wa wani kaza, ya sai masa kaza bai samu nasara a kansa ba. Ko su kawo wani doka kai su baka kan cewa ba za ka fita daga jikin mutum ba har sai kayi abu kaza, ko sun baka itace kaza ka hada da abu kaza. To galibi idan mutum ya bisa kan wannan, shi kan zai sa ya kauce wa tafarki, zai yi shirka ba tare da ya sani ba. Shi yasa duk mutumin da zai rinka ƙoƙarin taimaka ƴan uwansa musulmi da aljan ya shafe su wajen ya karanta musu Qur'ani aljan ya fita, shi kansa ana so ya zanto yana da kyakkyawan harsashi dangane da fahimtar tauhidi da kuma karanta nassoshi na Qur'ani dangane da sanin yadda ake mu'amalantar wato aljan. Ku gane cewa yadda aka saukar da Qur'ani nan akan mu yi imani da shi, haka aka saukar wa aljanu su ma su yi imani da shi. Mu da su ba bambanci, shari'ar mu ɗaya ce. Ya iya wa aljanin da ya shiga jikin mara lafiya kafiri ne, ya halatta kai masa wa'azi ya musulunta. Ya iya wa mummuni ne jahili, ya halatta ka ilmantar da shi. Ya iya wa mummuni ne yana da wani ɓangare na ilimi ya jahilci wani, lallai ne ka tabbatar da ka ilmantar da shi a ɓangaren da ya jahilta, ka kuma faɗakar da shi. Amma kai ne ka san me ya kamata ka yi, ba ka sa aljanu yana baka direction din ka ɗauko abu kaza ka haɗa da kaza ba, dan galibi zai maka ƙarya. Galibin aljanu ƙarya suke yi cikin al'amuran da suka faɗa, saboda haka ba za a gaskata su ba. Amma masu inkarin fitar da aljanu, to wannan mutane ne kawai da suke son su yi inkarin abu don su sani ba. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma yatihim ta'wilu. Galibin waɗansu mutane in sun jahilci abu, to wai dan kawai a huta da abin sai a tare shi, saboda shi bai sani ba. In ka matsa miki ba zai iya bayani ba, to tunda bai sani ba gara a tare shi kowa ma ya huta. Ba haka ake ba. Ba dukkan abin da baka sani ba ne bai zanto babu shi ga shari'a. Me ka sani kai dan adam? Dan abin da aka sanar da kai baya da yawa. To da haka ya kamata ka yi ma kanka adalci, duk abin da aka faɗa ka yi bincike, musamman in wanda suka faɗa ba su suka kirkiro ba. Kai kila ka raina wanda ya kawo maka fatawar ko ya kawo maka maganar dan kaga yana zamanin ka, yana tare da kai. To kamata ya ka bi littattafan da ya ambata, ka je ka gani shin abin da ya faɗa akwai shi ko babu kafin ka kare ta. Don yadda na faɗa, idan kana so ma ka kare ta mutane, bincike za ka yi da ilimi, sai ka kare ta mutane da hujja kuma ka zauna lafiya. Ka bi asalin abu a ilmance ka tabbatar babu shi, ka zo ka kirawo mutane, ka kira a gabatar da lacca, ka faɗi dalilan ka na cewa babu wannan abin a shari'a, ka kalubalanci duk wanda ya ce akwai shi kawo shi. To idan ka haka ka ci gari. Amma haka ka koma gefe guda a ce ma ga hadisi ka ce ƙarya ne, ni ban taɓa karanta ba. To da karanta ba sai zama babu. To ci gaba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa bayani ya shahara a bakin wasu malamai dangane da cewa akwai annabawa 123,000, manzanni kuma 113, 313. Ina ingancin maganar nan?
Abinda Allah ya ba mu labari na manzanni su ne wannan adadin da ya zo cikin Alkur'ani mai girma. Waɗancan maganganu kuma suna neman dalili, a je a binciko dalilin da zai tabbatar da su.
Mai tambaya ta gaba yake cewa an ce idan aka yi jami'i a masallaci maimaita wani jami'i masarufi ne, yake to sai suka shigo su biyu, kowa zai sallarsa ce ko?
Kowa zai sallarsa shi kadai. Haka ayyukan sahabbai suka nuna. Annabi ya taɓa zuwa bayan garin Madina don biyan wata bukatarsa, sai suka dawo shi da waɗansu sahabbai, sai ya tarar an gama sallah a masallaci, dan sahabbai sun ɗauka yayi nisa ba zai dawo ba, sai suka yi sallah. Sai annabi ya tafi gida ya je sallar, sauran sahabbai kowa tafi je sallar sa, su shigo masallaci sun maimaita jami'i ba. Imam Nasiruddin Albani ya tattara waɗannan hadisi a cikin Tamamul Minna fi Ta'liq ala Fiqh Sunnah. Na'am.
Da tambaya ta gaba yake cewa wa ya fi ikon riƙe ɗiya mace lokacin da uwa da miji, mata da miji suka rabu, uban ne ko matar ce?
Ba bambanci tsakanin ɗa namiji da ya mace idan an rabu tsakanin miji da matarsa. Uwa ita ta fi cancanta ta riƙe ɗa har sai in ta yi aure ne, sannan wannan cancantar take kawa daga hannunta ta koma hannun uba. An gane ko? Saboda haka idan kuka rabu da matarka ba ka ce za ka je ka ƙwace ɗanka ko za ka ƙwace ƴarka, shari'a ba ta baka wannan damar ba. Sai fa in ta yi aure to sai ka je ka karɓe. In ba ta yi aure ba, idan zuwa shekara 10 ita za ta riƙe yaro.
Mace ce ko namiji. Sai fa in ka tabbatar cewa a hannunta wannan yaron zai salwanta, bai samu kulawa ba, ko ta fuskar abinci, ko ta fuskar kiwon lafiya, ko ta fuskar ilimi, to anan sai ka bi ta hanyar shari'a, ba kai ne za ka kwato ba, sai ka bi ta hanyar alkali, ya zanto hukuma ce ta kwata ta baka. Har kullum ba a son ɗaukan mataki daga hannun ɗaiɗaikun mutane, ana son ɗaukan mataki daga wani wuri da yake hukuma ce, saboda guje matashin hankali tsakanin wannan ɓangare na al'umma da wannan ɓangare.
Akan Allah ko kan da wannan tabbata, idan miji ya ciyar da wannan mata ya barta da wahala, kullum ba ya ciyar da yaron shi, ita take ciyar da shi kuma da kuke ba ta.
Sai ta kai kara alkali ya tilasta shi ya ciyar. Idan miji suka rabu da mace kuma tana da ɗaki ne zai ciyar da wannan yaron, shi zai kula da matar don saboda tana kula da wannan yaron. Idan miji ya ki yarda ya yi wannan bayan ko yana da halin yi, tana da dama ta ɗaukaka al'amuransa zuwa ga hukumar da abin ya shafa don a tursasa shi ya ciyar. Sai ana jin tsoron rashin adalci wajen alkalai, to sai ta haɗa shi da malaman da in sun masa wa'azi zai ji, in mutum ne mai kusa da masallaci ana ganin shi a jam'i kansu salawati, to ana jin an ce masa Allah ya ce annabi ya ce kila zai karɓa, to sai ta kai karan shi a wurin liman dan liman ya kira shi ya masa wa'azi, ko ta kai karan shi wajen magabatansa wanda duk san in ta faɗa masa zai ji, sai ta bi ta kan wannan hanya don ya ba ta hakkinta, amma ya tabbatar cewa zalunta ta yake in baya ba ta hakkinta.
Da tambaya ta gaba yake cewa nan ne ake bayarwa wajen aikin ku ko kai kwastama ne a banki sai ta zo ba tare da ta nema ba, sai aka ce amma in ka karɓa za ka mayar da interest, to ya mutum zai malam?
Bashi da ruwa bai halatta ba ta kowace fuska, ko ta hanyar gwamnati ko ta hanyar banki, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi la'anta dangane da riba ga wanda ya bayar da wanda aka ba da wanda ya rubuta.
Malam, in mutum in ba kusa da kai ko kuma yana wani gari, ya za yi a iya karantar da shi a lokaci ɗaya ko kuma ya malam yake tambaya.
Yana cewa idan mutum ya zo musulunta an ce a bashi kalmar shahada, sannan kuma sauran hukunce-hukunce a bashi a hankali. Yace to idan mutum ya zo daga wani gari ne kuma zai koma fa, shi ma haka za a yi? Abin da yake wajibi a irin wannan hali, wato gare shi shi da ya musulunta, a kwadaitar da shi ya zauna ko da sati ɗaya ne ko sati biyu don ya fahimci wani abu na addininsa. Ya zanto ko musulmai suna da wani shiri na karɓan bakuncinsa na wannan sati ɗayan ko biyun, ya karanci abin da zai karanta, sannan kuma a taimaka masa da littattafai da kasa da ya koma garin su ko karkaransu. Idan sun yi yawa kuma, to wajibi ne na al'ummar musulmai a samu wata tawaga ta jama'a ko wani kwamiti na taimakekeniya na jama'a da zai ɗauki nauyin wani malami da za a kai musu a ajiye shi a garin su ya rinka karantar da su addini. Wannan yana cikin ayyuka na alkhairi da wato muke yin sakaci a kansu ba ma yin su. Saboda haka wannan dai sai a kwadaitar da shi ya tsaya, ba gaggawa ke ba, in ya koma me zai yi, ba ya da abin da zai da yafi musulunci. Lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallam da yawa daga cikin mutanen ƙauye sukan zo wurin shi su musulunta, in sun musulunta kuma annabi ya ce su zauna sati ɗaya sati biyu sun karanci wani abu na addini, sannan ya ce to ku tashi ku koma garin ku. Saboda haka haka ya kamata a yi.
Mai tambaya na biyu malam yana tambaya na cewa shin akwai wanka a shiga a bayan shigan musulunci bayan mutum ya karɓi kalmar shahada?
Wannan malamai sun yi saɓani, shin mutumin da ya shiga musulunci zai yi wanka ko ba zai yi wanka ba? Ma'ana wajibcin wankan ko rashin wajibcin sa. Akwai maganganu na malamai, waɗansu suna ganin ba wajibi ba ne sai yayi wanka, domin idan sabanin kuma sun gina shi ne akan shi wannan wankan da zai yi na menene. Idan mun ce wanka ne da ake yin sa saboda shiga musulunci, to shikenan wannan idan akwai dalilin da ya tabbatar da haka sai a yi shi. Idan mun ce wanka ne na saboda kila da kafin ya shiga musulunci ya taɓa kusantar mace kuma bai wankan janaba ba, yanzu wankan janaba ne, to wannan sai a ce to ai in har kuka ce wankan janaba ne, ai musulunci ya kankare dukkan wata barnar da aka yi kafin ta. Ai akwai abin da yafi komai illa, yafi janaba illa, shine mai shirka da yake kai. Yanzu kalmar shahada ta kankare wannan, sai ta ƙyale janaba. Kalmar shahada ta kankare wancan janaba ta da, yanzu sai in ya sake wata sabuwa sannan zai wanka. Amma idan an ce na shiga ne saboda shigarsa musulunci zai wanka, to wannan sai a ce wannan akwai dalilin su daban da su masu ba da fatawa akan haka suke dogara da shi. Daga ciki akwai hadisin Sumama ibn Usal, wanda asalin hadisin yana cikin Bukhari.
Wanda bayan ya musulunta ya yi wanka, ko kafin ya musulunta ma ya zo gaban Annabi sai da ya wanka sannan ya musulunta ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Takaice yin wanka din yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, nasoshi na dalili suna nuna haka, nasoshin shari'a na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mai tambaya na gaba malam yana tambaya na cewa mutum ne yana kasuwa sai ya zo ya zo ya cire zakka. To malam, in zai cire zakkan nan zai ce a farashin da yake saida ko kuma da farashin da ya siya zai cire zakkan nan?
Idan mutum ya zo yana da haja da zai sayar ta kasuwanci, bai riga ya sayar da ita ba, to dama zai lissafin kuɗin wannan hajar ko farashin wannan kayan nasa a halin yanzu da tsabar kuɗin da ke wurin sai fitar masa da zakka. To a irin nan gurin ba wai farashin da ya saya ba zai kula, farashin da ake sayar da wannan hajar a yau. A yau inda za a sayar da wannan hajar a kasuwa akan farashi nawa nawa ake sayanta, a wannan farashin na yau zai sayar da ita, wanda shine farashin ta na kasuwa, ba a farashin da ya saya ba, ba kuma a farashin gobe ba. A nan gurin kila mutum ya ga cewa to ai shi ya fi so da a ce ya sayar a farashin da ya saya na da. Ba haka ba ne ba, kullum farashin yau shi ake hukunta ka da shi, ba na jiya ba. Dalili a nan gurin akwai lokacin da ya zanto farashin yau din ka ga cewa kai ya ci maka wani abu mai yawa kenan. Akwai lokacin da farashin yau din zai zanto taimakon ka aka yi. Ina fata kun fahimta. Dan ka iya sayan kaya kaza kuma ya zanto sun zo sun faɗi, ka iya sayan kaya kaza kuma ya zanto sun tashi da yawa. To dan saboda haka kullum farashin yau din shi ake kallo, kuma ta iya yawa farashin yau ya fi dacewa da kai, dan baka san gobe kila kayan su faɗi ko kuma su karu. Idan sun karu kaga dai cin riban ka ne, saboda yau ka fitar akan farashin su na kasuwa na yau, wato ainihin naira 10 10 misali, wajen gobe zuwa jibi ko sati ɗaya mai zuwa sun zama 15 5. Za mu ce dole sai ka fitar da wannan biyar biyar ɗin? Ba za mu ce sai ka fitar da biyar biyar ba. Haka kuma yan faɗuwa ne sun dawo naira 8 8, ba za mu ce kuma ai wannan bibi ya faɗo a kanka ba. Da haka farashin yau dai shi mutum zai lura da shi.
Mai tambaya na gaba malam yana cewa mai mace ne ta ba da wasiya kan cewa in ta rasu a bai wa ɗanta kuɗin da dukin da ta bari, kuma in ba a samu ɗan nan ba a zuba baitulmalin gwamnati. Da malam da faɗin wannan bata daɗe ba sai ta rasu, ta bar dukiya kamar 19,000 da ƴar kaya da su a tumfa da sauransu. A gane da haka kuma akwai ɗan ruku a wurinta, da ta rasu ba a samu ɗan nan ba. To malam, za a iya ba ɗan rukun nan kuɗin ko kuma a zuba a baitulmalin gwamnati kamar yadda ta ba da wasiya?
Farko dai maganar wasiya cewa idan ta mutu a baiwa ɗanta kaza, wanda yake da gadon ka baka bayar da wasiya cewa a bashi, dan shi yana da rabonsa na gado. Ka'idan musulunci kenan, la wasiyata liwaris. Duk mutumin da yake magaji ne ba a yin wasiya a ce a bashi kaza, dan ko baka faɗa ba Ubangiji ya riga ya raba da shi, ya kasafta masa abin da yake shine rabonsa. To amma ita wannan da ta faɗa yanzu ba wai wasiyar ta kawai za mu kalla ba, in dai ta mutu tana da sai mu nemi ɗan ina yake, ɗaya ne ko biyu ne, mu ba su gado gurgurdan yadda shari'ar musulunci ta nuna a raba gado. Idan ɗa ne guda ɗaya namiji, to dama zai cinye dukiya ne gaba ɗaya ko nawa ce, baya bukatan ya raba shi da wani idan shi kaɗai ne ta bari cikin magada ba ta bar kowa ba misali. Idan kuma ya kasance ɗan yana nan da rai amma ba mu san inda yake ba, ya shiga harkokinsa na duniya, yana wani garin da mu san inda yake ba, to wannan za a tsaya sauraron sa har ya zuwa lokacin da zai dawo. Don saboda kar mu je mu raba gado ko mu bayar da gado mu sarrafa shi ta wani wuri, daga baya kuma yaron ya dawo. Idan yaron ya dawo sai ya zanto rigima. To da haka shari'a take cewa a yi jira har ya zuwa lokacin da zai dawo. Wajen tantance iya lokacin da za a jirace shi, wannan kuma malamai sun yi maganganu daban-daban, wato dangane da tsawon lokacin da ya kamata a yanka masa, wato shekara nawa ne, menene da ka'idojin da za a bi. Shi yasa irin wannan matsaloli ba a son a ƙyale su a hannun ɗaiɗaikun mutane, an fi so ne a tabbatar da su a kotu na musulunci, in har akwai kotun musulunci, saboda gujin wato kaucewa kowace irin rigima da ka iya tasowa. Amma ɗan riko da yake hannunta baya cin gado, wato ɗan riko ba a bashi gado domin ba ɗanta ba ne ba na cikinta. Sai.
Fa in yana iya cin gado da wata dangantaka da ke tsakaninsu, ko da ba ita ta haife shi ba, irin dangantaka ko kusancin da zai iya sa ci gado, to in an bincika wannan sai a bashi rabon da ya kamata a bashi.
In ba nan ɗin can za a iya zuwa a baitul mali ne kamar yadda suka faɗi?
Ina baitul mali yake?
Za a cewa za a zuwa baitul malin gwamnati in ba a samu ɗan.
A'a, ba za a sa a baitul malin gwamnati ba, domin baitul malin gwamnati ba na musulmi ne kadai ba, ko musulmai da kafirai.
Na'am, kuma tambaya ta ƙarshe malam, mai tambaya na cewa jiya ka yi bayani akan ajiye kuɗi a banki ko kuma aiki a banki. Malam, to shine ya ce yana ajiye kuɗin shi a banki ba don komai ba, don saboda gudun barayi da sauransu. To malam ya zo ɗaukar kuɗi kuma shi ba ya son interest da sauransu ga to shin ya halatta malam ya ajiye wannan kuɗin ko kuma dai ya tunda ba a ɗaukan interest?
Wannan tambayar mun sha ansa ta. Abinda muka yi magana a kansa jiya ba akan ajiyar banki ba ne muka yi magana. Mun yi magana akan karɓar bashi ne a banki. Ba kuma a banki ba, karɓar bashi a dukkan wata cibiya da za ta bayar da ruwa ko ta baka bashi da ruwa, muka ce bai halatta ba. Wannan ne ya haifar har muka yi maganar mu ta zo ta shafi shi banki din kansa ko kuma aiki a cikinsa. Muka ce haɗarin da ke kunshe cikin aiki a cikin bankin da ke mu'amala da riba, alal akalli za a sa mutum ya rubuta wannan bashi ga duk wanda ya karɓa, mutum ɗaya ne, gwamnati ce, kamfani ne, ko waye dai, wato ma'aikaci dai zai rubuta tare da sharɗin ruwan da aka yi zai rinka karuwa a kai. To wannan rubutun shine muka ce yana ɗaya daga cikin abin da annabi ya saukar da la'ana a kai. Mu'amalar da aka kulla ta tare bai kasance mutum ya zama shaida a kai, ko ya zama marubuci a kai, ko shi ne mai bayar da riban, ko shi ne wanda za a baiwa riba din. Duk wannan la'anta ta zo a kansu. Muka ce to wannan yana ɗaya daga cikin ababen da waɗansu malamai suke ƙarfafa magana dangane da abin da ya shafi mu'amala ta banki na yau. Da haka wajibi ne al'ummar musulmai a rinka tunanin yadda za a kawo gyara. Dukiya dai dole sai da ita rayuwa za ta ka. Almalu shine asabul hayati, kashin bayan rayuwa kenan. Mu'amalar dukiya kuma Yahudawa sun yi yunkuri cewa su ga sun gurɓata ta, ta zama duk da riba, don su sanya kowa a ciki. Saboda yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya la'anci Yahudu da shi akan riba, sai su gaya za su jefa duniya a ciki don kowa la'anta ta shafe shi. Dan ya ce wa akhdhihim riba wa qadnuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Yana daga cikin abin da Allah ya fushi da su shine akhdhihim riba, karɓan riba da suke, wa qadnuhu anhu, ala hali an halatta su, an haramta musu, an hana musu kasu karɓa. Saboda su Yahudu